Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba wani dalili a ringa laftar bashi, ina kuɗin fetur da aka tsuga, ina kuɗin siminti.
Sun ba mu tabbacin cewa ba za a wofantar da magoya bayanmu ba.
Ba ka da guri'a a Kano ta Kudu, ba abin da za ka iya wa Kawu Sumaila a Kano ta Kudu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wani bincike ya nuna cewa daga farkon wannan shekara ta 2026 zuwa wannan wata na Agusta, layukan wutar lantarki sun samu matsala sau 20 a sassa daban-daban na ƙasar nan. Rahoton dai da jaridar Daily Trust ta wallafa ya kara da faɗin hakan ya samo asali ne daga ayyukan ɓata gari da ke lalata wutar domin cimma muradin su, wanda sanadiyar hakan tattalin arzikin Najeriya ke ci gaba da samun tasgaro yayin haɓaka. Batun wutar lantarki dai na daga cikin manyan matsalolin da suka daɗe suna damun 'yan Najeriya, duk da ƙoƙarin da gwamnati da hukumomin wutar lantarki ke yi wajen ingantawa tare da samarwa haɗi da rarraba wutar. Amma har yanzu matsalar na ci gaba da yin barazana ga 'yan Najeriya, musamman ma ga fannin masana'antu. Ko da dai cikin wani rahoto da ita ma ƙungiyar Najeriya Independent System Operator ta fitar, ta ce kasuwar wutar lantarki a Najeriya na asarar kusan naira biliyan 8 a kowane wata sakamakon asarar da ake samu wajen isar da wuta, kuma lalata kayan aikin wutar na taka rawa wajen haifar da waccan matsala. To amma wancan rahoto na zuwa ne a gabar da shugaban hukumar kula da haraji ta ƙasa Zacch Adedeji ke cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na matuƙar taka tsantsan a tsarin tafikar da Najeriya. A cewarsa, tsantsenin da shugaban ƙasa ke da shi ne ya sanya yake cin abinci sau ɗaya kacal a rayuwarsa a kowace rana, sakamakon ƙoƙarin sauke nauyin da al'ummar ƙasar nan suka ɗora masa, wanda kullum abin ke damunsa. Adedeji ya kuma musanta batun cewa jami'an gwamnati na wadaƙa ko kuma yin almubazaranci da dukiyar al'umma, domin kuwa ko shugaban ƙasa baya hawa mota idan zai je ofishinsa, wanda hakan ke ƙara nuna yadda shugaban ke taka tsantsan da dukiyar al'umma. Sai dai kuma duk da waccan kariya da shugaban hukumar kula da haraji ta ƙasa Zacch Adedeji ke baiwa gwamnatin APC, mabiya jam'iyyar NDC irin su Ibrahim Amas Flyover na cewa tuni su dai suka farka daga bacci, a da haka yake kira ga matasa.
Jinjina matasan jihar Kano, musamman na ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda zan faɗi logo na jam'iyyarmu wanda APC suka laɓe suke nema, shi sa mai girma gwamna ya cire jar hularsa, saboda in an zo zaɓe a zaɓe su. To jam'iyyar NDC ta Madugu za ku ganta da alamar yatsu guda biyu, ita ce jam'iyyar talaka, ita ce jam'iyyar mafita mai ɓullewa, ita ce za a sha ruwa a raƙusa, za a samu nefa a raƙusa, za a samu man fetur zai sauko ko a da shi kuɗinsa, za a samu taki ba laɓe-laɓe, manoma su je su noma, birkiloli, a samu siminti, saboda duk duniya ba mu taɓa jin inna aka ce wai gwamnati ta karɓi haraji ya fi kuɗin mai kamfani ba. Aka tsuga mana kuɗi har wajen kimanin naira 7,500 haraji. Sannan in gode lillahi washidil qahar, jinjina Umar Balla Tudun Maliki, Allah ya maka albarka. Sannan in gode Kaftin Nafe, sannan in jinjina Kwamar Abdulsalam dan Gwarzo, dan waliyin Allah, wanda ya zo na Ibawa ta'aziyar wanda matarsa ta rasu. Mai girma gwamnan mu na 2027, da izinin Allah, Allah ya da nufi, domin Allah shi ke bada mulki. Sannan in gode Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da muna baki mugunda. Sannan in jinjina Batayya Batayya Kano ta Arewa. Sannan in jinjina wa Baba, wanda kai zaka kori barau suna zaune ake cin bashi. Ai ba wani dalili a ringa laftar bashi, ina kuɗin fetur da aka tsuga, ina kuɗin siminti da ake ninke mu. Umar Balla, muna nan da kan Wailari Rimin Hanza, ka zo ka taimake mu in Allah ya kai.
Gabar da Ibrahim Amas Flyover ke cewa da sake kan tsarin APC, aka jiyo jam'iyyar na wani taron ƙara ƙarfin gwiwa a ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin jagorancin tsohon wakilin yankin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Har ma jim kaɗan bayan kammala taron, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abubakar Zakar Habu PA ke ƙarin haske.
Mun yi taro ne da ɗaukacin wakilci na magoya bayanmu, wanda taro ne namu na 'yan tsohuwar jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni, wanda da yawansu wasu suna cikin shugabanni.
Jam'iyya a matakai, wasu elders ne muka yi taro da su a matsayinmu na waɗanda suke ba mu goyon baya a matsayin shugabanninsu, domin mu ja hankalinsu kuma mu ƙara nuna kamar yadda suke tare da mu muna tare da su, sannan kuma mu sanar da su cewa tsare-tsare da yake tasowa na harkar zaɓe da za a yi shekara 2027, su ci gaba da neman duk magoya bayan mu, suna wayar da kansu cewa muna tare da su kuma muna da tsari, muna cikin jam'iyyar APC, da kuma yadda duk za a ba da gudunmawa akan wannan zaɓe da yake tasowa wanda za a yi. Akwai zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da sanatoci, akwai kuma zaɓe na gwamna da 'yan majalisar jiha.
Wasu daga cikin magoya bayan ku suna cin alwashin cewar sai sun yaƙi ita ma wannan jam'iyyar, watakila wai ganin ko ba a tare da ku da wasu waɗanda su suka samu damar yin takara a jam'iyyar nan taku.
To, baya ga haka wasu ma suna yunƙurin su fita. Wannan shi yasa muka kirawo da kira taron domin mu wayar da kansu kuma mu haƙurƙurtar da su, mu nuna musu cewa wannan jam'iyya tamu ce kuma ba mu da wata jam'iyya da ta wuce wannan jam'iyya. Sannan kuma kokensu tun daga lokacin da aka zo aka yi maja aka shigo wannan haɗaka, mun gabatar ga mai girma jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, da kuma shi jagoran tafiyar da muka taho daga tsohuwar jam'iyyar, sun ba mu tabbacin cewa ba za a wofantar da magoya bayan mu ba.
Honorable Abubakar Zakari PA kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni. A makon da muka yi bankwana da shi ne dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gudanar da auren gata, batun da ya garzayo da Abdulhamid dan Malam Sheka da faɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yadda mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gudanar da auren gata a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan abu da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi domin raya sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon albarkar wannan aure, Allah ya maimaita masa gwamnatin sa 2027. Allah ya kawo da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf go again 2027. Amare an ba su naira 200,000 wato ango, shi kuma anko aka bi shi da buhun shinkafa da katakatan ɗin makaroni da shadda da kuma ɗimbin abubuwan alkhairai domin a je a ji zaman daɗin zaman aure. Muna addu'ar Allah ya riko da hannun mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Kuma muna mai jan hankali akan al'ummar mu na karamar hukumar Kumbotso akan dambarwa ta faro a ƙungiyar mu ta APC Media Forum. Ni Abdulhamid Dan Malam Sheka bana tare da kowanne tsari, ina godiya ga dukkan wancan tsare-tsaren gida biyu da suka kira ni. Shi mai girma Abdulazim Mai Juli Sheka, ina masa fatan alkhairi bisa mutunta ni da karrama ni da yayi, yake tunanin lalle ilalla in zauna a gidansu. Su kuma wancan tsari da suka ɗauke ni suka bani bayi, su ma ina musu fatan alkhairi, su ma ina musu Allah ya riko da hannayensu. Ni kan abin da uwar gidana maganin kuka na SSA Sanitation Haya da sana faɗa min shine lalle ilalla in tsaya a guri ɗaya domin kare muhibba ta daraja ta mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf, domin in tabbatar na kare jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Ina wa mai girma ciyaman Almusa Dan Maliki har doka fatan alkhairi, jagoran falle biyu domin ciwo mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ƙuri'un jihar Kano baki ɗaya. Ina wa mai girma Hanabi Idris an kawo fatan alkhairi da Budansar Ibrahim Zawaciki fatan alkhairi da sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Ba wai iya Abdulhamid dan Malam Sheka ba, shi ma dai dan gwagwarmaya Haruna dan baban nan Kibiya shigowa yayi da ƙara jaddada godiya ga gwamnan Kano tare da martani ga waɗanda ke kalubalantar sanatan Kano ta Kudu.
Kwana-kwanan nan ka gama auren zawarawa, yanzu a kwanakin baya ka ba SA, ka ba SR fulotai, yanzu ka zo ka ba wa 'yan dangwale. To ya zama wajibi mu yaba maka, wallahi an ajiye ƙwarya a gurbinta. Abba, ba ma jin kunyar ka. Abba, ka zama bawan talakawa. Saboda haka wannan abin alkhairi da kake, da izinin Ubangiji sai ka maimaita kujerar ka falle bice. Dan haka ga sako daga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa Populous 4, ga sako daga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kanawa, ga sako daga shugaban jam'iyya na APC Umar Haruna Doguwa, ga sako daga kan sanatocinmu, ga sako daga kan 'yan majalisar tarayya, ga sako daga 'yan majalisar jiha, ga sako daga shugabannin jam'iyya. Don haka muna so mu sanar da ɗan jam'iyyar APC, in dai kai ɗan halaliyar jam'iyyar APC ne, ya zama wajibi ka tsaya ka duba, ka taimaki jama'a, ka zo ka taimaki jam'iyyar nan a yi zaɓe daga sama har ƙasa. Za mu tsaya mu jajirce, 'yan takararmu su koma kan kujerunsu. Duk mutumin da ice zai wa jam'iyya zagon ƙar, wallahi tallahi jam'iyya sai ta hukunta shi, kuma sai mun zo mun faɗi duk wanda ya kawo mana cikas a jam'iyya, wallahi sai mun hukunta shi a doro na jam'iyya. Da wannan nake kira ga wasu waɗanda 'yan harambe, waɗanda ba 'yan Kano ta Kudu ba, domin mu gaya musu cewar mu 'yan halaliyar Kano ta Kudu ne, mu muke jefa ƙuri'a, mu muke zaɓe a Kano ta Kudu, ba wai 'yan magana ne a rediyo kawai ba. Don haka muke so mu gaya muku, wallahi tallahi a hirɗin duk wanda yake so ya taɓa mai.
Hibba ta mai girma a Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda muka san sanata ne nagari, sanata ne mai bujiro da abubuwa na alkhairi. Dan ka zo ba a Kano ta Kudu kake ba, kana Harambe, mu mun riga mun sani, mun san waye kai, kuma in ka shirya mun shirya. Wallahi tallahi muna so mu gaya maka, siyasar Kano ta Kudu ba siyasar cikin gari ba ce. Mun san mutuncin mu, mun san darajar mu. Wayannan mutanen da kake so ka taba muhibbar su irin su Tanga Dala, to ai Tanga dan halak ne, bai taba barin Kawu ba. Ba wai irin siyasar ka ike ba, irin ta kawai kai ka je kana cewa in mutum bai baka ba baka da guri'a a Kano ta Kudu, ba abin da zaka iya wa Kawu Sumaila a Kano ta Kudu.
Kuma da yake Haruna ɗan baban nan Kibiya ya kawo mu gabar ayyukan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya sanya matashi Kamilu Nasiru Gamarya ke cewa sun gamsu game da wancan wakilci.
Yaba da Distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kan ayyuka da yake kawo mana local government 16 a kudancin Kano. Duk mazaɓu ko ina an amfana zuwa local government. Da wannan nake yaba masa, zan faɗi kaɗan daga cikin ayyukansa. Akwai tallafa ɗalibai da harkar ilimi, sama da 1000 an tallafa musu. Akwai samar da ruwan sha, kowace local government 16 ta rabauta da burtsatse guda 15. Akwai samar da rijiyoyin noman rani, an tallafa masu noman rani da ba da injina. Akwai kuma aikin babbar hanyar mu daga Kano zuwa Maiduguri. Aikin nan ya tsaya daga Rege zuwa Gaya. Yau zuwan Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila ana nan ana aikin nan ba dare ba rana. Da wannan nake yaba sanata, Allah ya kai mu 2027 mu saka alkhairi da alkhairi, mu nuna al'umma ko iya wannan ya isa mu yi tawassali da shi.
Kalaman na Kamilu Nasiru Gamarya na zaman guda da na dattijo Sani Garka ɗan Batta, sai dai batu yake kan wakilcin Sanata Barau Jibrin a yankin Kano ta Arewa.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace local government ka sa wutar lantarki, ka sa ruwan famfo, kowace local government tiyata irin na Abuja, kowace local government kai mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Kaɗan daga ayyukan da kai, sai kaɗan daga amfame. Ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu shanu na huɗa kyauta, ka ba mu takin zamani kyauta, ka ba mu jari kyauta. Yan union mutanen Allah ka ba su motoci, an raba kuɗin uku, ka ban musu kai ɗaya, shaura kai biya su rinka biya duk wata, sun biya sun gama. Yanzu gahi kana hirin waɗanda ba a basu ba, su ma a basu. Ga yan dangwale kowane wata, wannan na 10 ne, gahi mun shiga na 11. Kowace lokal gamman 13 nan ka ɗauki mutum ɗari ɗari, ka dangwala musu 100,000 ɗari. To ina gaya muku, mu sakawa kura aniyarta, dukkanmu ba abin da za mu yi sai addu'a. Ya Allahumma rabbana rabbi samawati wal ardi wa ma fihinna, ya Allahumma rabbana rabb kulli shay'in, ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa rahmanir rahim. Muna roƙonka da wannan sunaye naka, yanda Barau Jibrin yake kyautatawa Santoriya ta Arewa, Allah kyautata mar, yanda yake musu ƙoƙari yake ba su komai, Allah kai ma ka bashi komai. Ya Allahu rabbana, muna roƙonka wannan zaɓe kai na huɗu ne, Allah sa Barau Jibrin ya cinye wannan zaɓe. Kuma sanatoci in an zo zaɓe, Allah ka zaɓe shi ya zama sanata. Ya Allahumma rabbana, yin haka a gare ka Allah mai sauƙi ne, ya zama na uku daga shugaban ƙasa sai mataimakin shugaban ƙasa sai honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba, dan Jibrin ka gwarzo, komai muke so.
Dattijo Sani Garka ɗan Bata kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma da haka zamu leka ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, inda wakilin yankin Honorable Sani Adamu Wakili ke ci gaba da sauƙi wa al'ummar ta gomashin alkhairi. Har ma a makon jiya aka jiyo shi na raba baburan hawa guda 33 da kuma kekunan ɗinki guda 55. Har ma jim kaɗan bayan wancan rabo, babban hadiminsa Honorable Umar Wadata ke tambihi.
Mu kullum ƙara godiya muke wa Allah da irin tagomashi da gudunmawa da yake bamu, saboda irin wayannan abubuwa da Honorable Sani Adamu Wakili yake, wallahi mun bari cewar Allah ne yake yi, ba shi yake ba, dan ba shi kadai ne dan majalisa ba, akwai su da dama. Amma kusan in ka kalla wannan empowerment na rabon irin wayannan kabakin arziki akan abin da ya shafi motoci, mashina, kekunan ɗinki, jari da sauran abubuwa da yawa, in ka kalla za ka ga cewar kusan wannan kaso ne na huɗu zuwa na biyar muke yi. Kuma da taimakon Allah duk wata daga nan har mu shiga zaɓe, alfarmar Rasulullahi, Allah ba zai gajiyar da wani Sani Adamu Wakili ba, irin wayannan abubuwa zai ci gaba da yi.
Waɗanda ba su samu ba, ga misali waɗanda Ake ganin kamar sun daɗe suna wahala a wannan tsari, me za ku ce da su?
To, muna ce musu su yi haƙuri, shi komai rabo ne. Yau dai in ka kalla ni Umar Wadata ni ne shugaban Kano Proper na Ungwaggo Local Government. Bayan mai girma gwamna ya rabu da mu, akwai abubuwa gashi nan da yayi na bawa wasu kujerun makawai. Duk da dai muna tunanin ma wa'anda yake bawa ba ma 'yan jam'iyyar bane, wa'anda suka yaƙe shi ne abadan, amma yanzu su yake ba. To kaga idan da da rabon mu, wataƙila da mu za a yi wa'annan abubuwan. Saboda haka su ma mutanen mu masoya wa'anda suka zauna tare da Right Honorable Sani Adamu Wakil da wannan aƙida ta mu ta Kwankwasiya, ina so in musu albishir, su dai su ci gaba da tai Honorable Sani Adamu Wakili da addu'a, albarkacin Annabi da Alƙur'ani ba za a kai tenuwan nan ba. Ban ce ma duka kowa da kowa ba, amma in Allah ya so da darajar manzan Allah ba za a kai ƙarshen tenuwar ba, kaso mafi rinjaye sai sun amfana da tagomashi na Right Honorable Sani Adamu Wakili.
Gabar da Umar Wadata ke godiya ga Honorable Sani Adamu Wakili, aka jiyo wasu al'ummar Takai da Sumaila na cewa za su zo da sauyi kan abin da ke faruwa a wakilcin majalisar tarayya, kamar yadda Abubakar Waradi Sheka ke faɗi.
Mai hali baya fasa halinsa, ɗan takarar majalisar tarayya na Takai da Sumaila, Abbas Uba Saraki, ya ƙara gwangwaje matasa da ofa ta aiki, ya ba wa ɗan Maliki bakansi tare shi da Dakta Kacako. Wannan abin da kai mutanen ƙaramar hukumar Takai da Sumaila kana fito da su kunya, domin cewa kafi barista. Barista tun da aka zaɓe shi ba abin da ya hasali ma wanda suka yi masa wahala ba abin da ya musu, bai taimaka harkar ilimi ba, bai taimaka harkar lafiya da harkar noma ba, abin da ya a yankin Takai da Sumaila, domin cewa dama talaka yana cikin wani yanayi. Muna so mu ƙara gaya muku amfanin Abbas Uba Saraki Takai da Sumaila. Dan mutum ne mutumin kirki wanda ba shi da baƙin ciki, ba shi da ƙyashi, in ya samu yana bayarwa. Hasali ma ba shi da gwamnati amma yake taimaka musu. Lokacin da ruwa ya ci garin, ya shiga garin, ya yi wa mutane abin alkhairi. Wannan abin ake buƙata. To da yardar Allah, tunda ka fi barista zuciya mai kyau, kai za ka yi nasara. Za mu kare ku zaɓe kuma sai mun karɓi gwamnati da yardar Allah, domin Allah shi yake bayarwa. Babu wani wanda ya so wani sanata ko shugaban ƙasa ko gwamna ya zo ya ce in mun su za mu ƙwace mu maka su da ƙasa, kuma za mu karɓi gwamnati da yardar Allah. Abbas Uba Saraki, Dan Maliki da Dakta Kacako sun ji daɗin abin da kai musu da mutunta su, sun ce mu gode ma. Za kuma mu gaya mutane illar jam'iyyar APC daga nan har sai mun kai ta ƙasa Kwankwasiya, za mu kafa gwamnati kuma za mu yi nasara da izinin Ubangiji. Abbas Uba Saraki, abin da kake yi na alkhairi, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. In ka ci zaɓe ka ninninka abin da kake. Ko yau za a yi zaɓe ka fi ƙarfin barista Abbas Uba Saraki, ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar NDC Kwankwasiya. Da izinin Allah kai ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa, kai za ka yi nasara da ikon Allah.
Abubakar Waradi Sheka kenan. Kuma gaba ce da al'ummar yankin Riruwai da ke ƙaramar hukumar Doguwa ke ci gaba da kiraye-kiraye kan aikin hanyar wannan gari. Kamar yadda guda daga cikin mazauna yankin, Malam Abdullahi Harisu Riruwai, ke ƙara godan aiki ga masu ruwa da tsaki.
Shekara ta yau kusan 57 a Riruwai. Wannan hanya ta Riruwai, gaskiya muna fama da matsaloli matuƙa akan wannan hanyar, domin hanyar nan an yi ta wajen 1994 zuwa 96. Hanyar nan an zo an kankare hanyar nan da sunan aiki. To an yi gyaran nan kwata-kwata, gyaran nan da aka yi ba a yi shi gaba ɗayansa ba. An ɗauko dai zuwa wani gari nan da ake cewa Shiburu nan, in ka taho aka ɗauko aka bar shi a nan. Daga Shiburin abin da ya kawo lamba zuwa wajen kafin ka zo gonan Mansur nan sama, an kankare shi, an sa mota da kwalta, amma an sa mota ta kankare. Wannan ya haifar da wasu ramummuka wanda tsakanin Shiburin nan ana yawan yin haɗarurruka. Mace-mace sun tun faru wallahi tsakanin Shiburin nan. To haka accident kuma yake ta faruwa. To ba wai muna cewa wani abu ne, amma abin da muke faɗa shine mu ma dai halitta ne. Kuma idan zaɓuɓɓuka ake yi, mutanen Riruwai suna ba da gudunmawa 100% akan abin da ya shafi zaɓe. Duk wani wanda ya taɓa zama wani abu bakin gwargwado, in ba a yi yau ba jiya an yi. To saboda haka babu dalilin da zai sa a wofantar da mu a bamu. Gwamnatin jihar Kano tana yin aiki bakin gwargwado. Mu ma karamar hukumar Doguwa wani lokacin ba za mu ce ba ma samun wani abu, amma dai abin nan hanyar nan tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Mu kuma da muke cikin jam'iyyar APC, mu APC muka yi, yanzu mun zo mun rungume ka 100% da mu za a yi duk abin da ya kamata a yi a 2007 ɗin nan. To ya kamata a ce an dube mu da idan rahama, an taimake mu, an yi mana wannan hanya, saboda hanya ce da babu wata hanya take ɗaukar jama'a kamar hanyar.
Sai dai kuma Malam Abdullahi Harisu Ruwa na bayani kan aikin hanyar su lokacin da su kuwa al'ummar yankin Yadakwari da ke ƙaramar hukumar Garin Malam ke tasu godiyar ga shugaban ƙaramar hukumar, Barista Aminu Salisu Kadawa, bisa ƙaddamar da aikin hanya da ma sauran ayyukan raya ƙasa ta bakin zurƙan laina Sani Adamu Yadakwari.
Kowa ya bar gida, gida ta bar shi. Mun yi kira ka amsa. Ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam, wato Barista Aminu Salisu Kadawa. Ka ci gaba da aikin Allah barista, muna nan muna goyon bayan ka. Duk abin da kai na alkhairi, in Allah da mun ɗauki alƙawarin sai mun faɗa.
Wa duniya ka zo ƙaramar hukumar Garin Malam, wato garin Yadakwari, ga katafila nan kawai ta fara aiki yanzu. Dan Allah dan Annabi, in ba Barista Aminu Salisu Kada ba, wane ne iwa Yadakwari titi? In ba Barista Aminu Salisu Kada ba, wa zagayewa asibitin Yadakwari? Wa yi asibitin Dan Maura? In ba Barista Aminu Salisu Kadawa ba, wa zagaye sakandire da firamare? Waye je yi islamiyya ikatange ta? Ba za mu daina faɗa a duniya abin da kai na alkhairi ba. Barista Aminu Salisu Kada, ka ci gaba da aikin Allah. Ka taimaka wa marayu mun sani, ka taimaka wa 'yan kasuwa mun sani, ka taimaki wannan ma ba da aikin yi, ka ba shi aikin yi. Barista Aminu Salisu Kada, in Allah ya yarda, mai girma gwamna kai zai fara yabawa a cikin wannan ciyamomi. Lokacin da ciyamomi ake dakatar da su, amma kai kuma ka ce aiki wallahi yanzu ka fara, kuma in Allah daga nan har shugaban ƙasa sai mun raka ka. Mai girma gwamna, Barista Aminu Salisu Kada fa ya ciri tuta. Komai girman ka ƙaramar hukumar Garin Malam, in dai aka riga aka ce wai tsari ne na aiki, to barista ya sallame ka. Mu ba barista shine dan majalisar mu, shine sanatan mu, shine gwamnan mu, shine shugaban ƙasar mu. Barista Aminu Salisu Kadawa shine kansilan mu. Barista Aminu Salisu Kadawa shine SM mu, shine PM mu, shine komai da muka sani mu a gwamnati. Ba wanda muka sani a ƙaramar hukumar Garin Malam, wato garin Yadakwari. Barista Aminu Salisu Kadawa ka ga mai waya da Kwari komai. Ba kalan mutanen da ba su kira akan titin nan ba aka ki, amma yanzu Barista Aminu Salisu Kadawa, tun da ka je ka zauna ka gurfana a gaban mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kace da shi Garin Malam korafin ta ɗaya, titin Yadakwari zuwa Garin Malam. Ga ma Dan Maura ta samu ta goma ta shiga cikin layi, Dan Maura zuwa Yadakwari shi ma ta rabauta. Barista Aminu Salisu Kadawa, mulkin ka yayi mana inda muke so. Barista, ba taɓa shugaban ƙaramar hukuma wannan taɓa yin abin da kai ba, babu sama da kai. Duk abin da ya kamata kai kai, ba abin da zamu ce ma Barista Aminu Salisu Kadawa sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya. In Allah ya da Barista Aminu Salisu Kadawa, ƙarshen ka sai yayi kyau, farkon ka sai yayi kyau, tsakiyar ka sai ta yi kyau. Magana ta gaskiya, Barista Aminu Salisu Kadawa, ba abin da ƙaramar hukumar Garin Malam za ta ce sai godiya. Barista Aminu Salisu Kadawa, ka gama waya da Kwari komai, saboda wannan abu nan da kai a da Kwari babu wannan ita bai tun da aka ƙirƙiri a da Kwari ba na imana wannan abin da kai. Lokacin da ruwa yake neman cinyewa mutane gari, gashi nan yanzu titi ya zo ya tsaya daga Garin Malam bai ƙara soya da Kwari ba, amma barista ka ce kai gaban gwamna zaka ji. In Allah da wannan titin sai an yi. Allah ya da barista sai ka zama alkhairi daga nan har shugaban ƙasa.
Ba wai iya zurkan laini Sani Adamu Yadakwari ba, hatta a ƙaramar hukumar Gaya ma dai Isiyaku Autan Kawu Gamar ne ke cewa jam'iyyar APC na ci gaba da ɗaukar saiti sakamakon haɗin kan jagororin jam'iyya.
Ina so in gaya wa mutanen jam'iyyar APC, mu dai karamar hukumar APC ta riga ta ɗinke, domin an haɗa kai da Sikido da shi da ciyaman ɗin karamar hukumar Gaya. Waɗannan mutane sun zama zakakuran mutane suke yi dan al'umma, kuma suna ƙara cewa a zo a ci gaba da APC daga sama har ƙasa, domin me sama Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, a Injiniya Abba Kabir Yusuf, a zo a Distinguished Senator Kawu Sumaila, a zo a Dr. Gali Mustapha Tijjani, a zo kuma a Sikido tsoho baban yara mai yi dan al'umma, mai taimakon al'umma. Dama mutanen karamar hukumar Gaya suna maraicin rahin wannan dattijo wanda yake kwararowa karamar hukumar Gaya ayyukan alkhairi, wanda yake taimakon dan mai karas da dan mai yalo. Wannan bawan Allah a duk mazaɓu da suke karamar hukumar Gaya, babu inda zaka je ba ga project ɗinsa ba, babu inda zaka je ba ga aikinsa ba, babu inda zaka je ba ga ya jikan dan al'umma ba, ya taimaki dan mai karas da dan mai yalo ba, domin wannan dattijan Sikido yana yi dan al'umma kuma yana taimakon al'umma. Dan haka muna so mu gaya mutanen karamar hukumar Gaya, APC za su yi, babu wata jam'iyya da suka sani face APC, domin APC ita ce jam'iyyar da ya cancanta mutanen karamar hukumar Gaya, domin me wanda yake tallan wancan mutanen ba su ji kunya ba, sai mu masu tallan Bola Ahmad Tinubu. Dan haka jam'iyyar APC za mu yi daga sama har ƙasa.
Da kalaman na Isiyaku Autan Kawu Gamar ya zamu dawo karamar hukumar Kumbotso, inda ƙungiyar Kwankwasiya Farar Saka ta kai wata ziyarar ɗaura ɗamara ga kansilan mazaɓar Mariri Honorable Nafi Roja, har ma yayin ziyarar jagoran ƙungiyar Honorable Ashiru Rabiu Dangoro ke wasu jawabai.
A wannan ziyara mun zo ta ne girmamawa da kulla da zumunci da mai girma jagora Honorable Nafi Alhassan Roja Mariri, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso kuma tsohon sifika na ƙaramar hukumar Kumbotso, jagora a Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano baki ɗaya. An tattauna batutuwa daban-daban ta yadda za a zaƙulo mutane daga mazaɓu da garuruwansu daban-daban domin a zo a zaɓi wannan jam'iyya tamu mai albarka, jam'iyyar NDC, tun daga sama har ƙasa. Peter Obi shugaban ƙasa, Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo a matsayin gwamnan jihar Kano, da Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin sanatan Kano ta tsakiya, da kuma Umar Balla a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, da kuma Kaftin Nafe a matsayin majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma jagora, wannan dandazon matasa da kake gani matasa ne na jam'iyyar NDC Kwankwasiya wanda a shirye suke domin su ga sun kayar da gwamnatin Omologo, wanda ba abin da suka iya rashin taimakawa al'ummar ƙasa da rashin ceto Najeriya, wanda insha Allahu mai girma Peter Obi da mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso su za su fito da Najeriya da tudun mun tsira, su samar da tsaro, su samar da ayyukan yi da matasa na Najeriya gabaki ɗaya. Wanda a jihar Kano kuma gwamnatin falle ɗaya, in Allah da ƙarfe 9 na safe, in Allah da sun riga rana faɗuwa, in Allah ya da kuma Aminu Abdulsalamu ya kada ita, ya ci zaɓe tare da shi da mai girma Mustapha Rabiu Kwankwaso da Gawuna da Umar Balla da Kaftin.
Kammala jawabin Honorable Ashiru Rabiu Dangoro ke da wuya, sai kansilan mazaɓar Mariri Honorable Nafi Roja ya mayar da nasa jawabi.
Wannan ziyara tana ɗauke ne sada zumunci kuma ƙulla alaƙa, musamman kasan tsari na Kwankwasiyya tsari ne na zumunci da mutunta juna da kuma ɗaukar 'yan uwa ɗaya. Samun wannan ziyara kuma ina ƙare musu godiya, musamman yadda aka samu tsari na rabuwa, muka kafa gwamnati, gwamnatin da muka kafa da jikinmu da lokutanmu da duk wani abubuwa namu, amma suka tsallake suka bar mu. Kuma waɗannan matasa da matansu suka tsaya, suka jajirce, suka tsaya akan wannan tsari. To shine suka kawo mana ziyara domin wannan girmamawa. Kuma a nan muke amfani da wannan dama mu gaya musu su ci gaba da jajircewa. Insha Allahu za a zo a kafa gwamnati ba irin gwamnatin da muka kafa a baya ba. Wannan gwamnati da za ta zo ƙarƙashin shi mai girma ɗan takararmu na gwamna, in Allah yadda muna tabbatar musu da cewar za a samu canji ba irin wadda muka yi ba a baya da izinin Allah. Kuma ina amfani da wannan dama domin na ƙara gaya musu su jajirce, su shiga lungu da saƙo domin tallan wannan jam'iyya tamu ta NDC. Su kuma mata, tunda da yawa mata wasu ba su fiye fahimtar jam'iyya ba, ina mai ƙara gaya musu cewa da ce jam'iyyar Kwankwaso, domin mata Kwankwaso suke yi, ba wai jam'iyya ba, jam'iyyar NDC. Lallai a shiga lungu da saƙo a aiwatar da waɗannan wayar da kan al'umma.
Honorable Nafi Roja kenan, kansilan mazaɓar Mariri, yayin ziyarar da ƙungiyar Kwankwasiyya farar saƙa suka kai masa, wanda kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Aminu Ahmad Abbas, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.